Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Gombawa ɗiban fari, ba a kwan da mu ba an tashi da mu. Wato akwai wasu abubuwa da na lura da shi. Mafi yawanci wato a rayuwarmu na mutane a matsayinmu na 'yan adam a wannan ƙangi, wato da hassada da baƙin ciki da ƙyashi da mugunta ya yi yawa. A kullum muna Allah ka yaye mana matsalolinmu, ka yaye mana damuwarmu, ka kawo mana ƙarshen ƙangi da muka shiga ciki. Kullum kuma mafi yawanci zuciyarmu da idanuwanmu suna cike da hassada da baƙin ciki da mugunta da ƙyashi. A haka kuma muna so Allah ya biya mana buƙatarmu ta yaya? Wato za mu je kai tsaye, akwai wasu abubuwa da na fuskanta wanda duk wanda yake son gaskiya ya san da wannan, duk wanda kuma yake kishin ƙasa ya san da wannan. Wato dukkan waɗanda suke ta ƙulle-ƙulle a kan shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, idan kuka duba ba su da wata hujja ko dalili na wannan ƙulle-ƙulle da hassada da baƙin ciki da munafurcin da suke mashi. Suna manta Allah a gefe, suna manta kuma talaka a gefe da ita Gomben kanta. Mutane ne wanda suke zaune a falunansu, wanda su kawai suna so sai yanda suka yi ko kuma sai yanda suka gaya shi mai girma gwamnan dole su zai biyewa su gaya mar tsarinsu, a ringa ɗauko hakkin jama'a ana zuwa har gida ana ajiye musu Ghana must go. Ba damuwarsu ba ne talaka, ba damuwarsu ba ne ƙasar, ba damuwarsu ba ne Gombe. Kullum abin da su suke dubawa, Allah me yasa ka ba wa mutumin nan gwamna? Baya satan dukiyar talaka yana kawo mana muna zaune, tunda ba haka muka saba da shi ba. Za mu kada shi, sai suka bar Allah a gefe. Su sun ɗauka cewa su ne masu iko da isa da kaiwa. Well, kuma ba haka ba ne. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku, abin da ya sa Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi gagara, wallahi, wallahi, wallahi sau uku, zuciyarsa tana da kyau. Don ka shirya mar mugunta, ko don kana masa hassada, ko don kana masa ƙyashi, ko kana baƙin ciki da ni'imar da Allah ya mar, wallahi tallahi da yardar Allah ba za ka taɓa tasiri a kansa ba. Shin ko meye dalili? Saboda zuciyar nan tana da kyau. Mutum ne wanda kuma bai da munafurci. Mutum ne wanda ba zai ɓoye maka abin da ke cikin zuciyarsa ba. Sai dai ya faɗa duk abin da ya ga dama ka je ka yi. Haka Allah ya yi shi. Mutum ne ba zai yaudare ka ba. Mutum ne wanda ba zai maka ƙarya ba. Akwai wani babban mutum da muka taɓa wasu maganganu. Ya ce matsalar Inuwan nan ɗaya ne. Shi komi wai gaskiya. Shi bai ɗan iya irin yaudarar yaudara na siyasar nan ba. Matsala na da shi bai iya irin ƙarya na siyasar nan ba. Wai shi komai gaskiya wai. To don darajar manzon Allah, al'umma ku ji wata shaida da aka yi. Wai matsala na da Inuwan nan ɗaya ne. Shi bai iya ɗan wannan ƙarya da ake na siyasan ba. Bai ɗan iya irin ɗan yaudara yaudara na siyasan nan ba. Shi ne fa kawai matsalarsa da Inuwa. Matsalarsa fa ke da shi. Shi baya ƙarya Inuwan, kuma Inuwan baya yaudara. Kuma ita siyasa sai an ɗan shigar da ƙarya, an ɗan shigar da yaudara. Shi kuma Inuwa zuciyarsa ɗaya ne, komai gaskiya kawai. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku al'umma, idan akan hakkin talaka ake yi wa Inuwa baƙin ciki, idan akan hakkin talaka ake wa Inuwa hassada, idan akan hakkin talaka ake ta yi wa Inuwa tuggu da baƙin ciki, idan akan dukiyar talaka wanda wai Inuwa in ya ɗauko sai ya kai wa masu ƙattin falo, wallahi tallahi billahi sai dai Inuwa ya faɗi sau dubu. In dai Inuwa ne zai muku wannan kam, to wallahi kun makara, kuma ku canza tunaninku akan wannan, wallahi ba zai yi ba. Menene primary responsibility na shugaba? Babu wani constitution na ƙasa wanda ya ce a dinga ɗaukar Ghana must go ana kai wa masu ƙattin falo, wanda ba kishin Gombe ba ne a ransu, ba kuma kishin ƙasar ba ne a ransu. Akwai wanda suka ce idan ma suna raye, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba zai taɓa zamtowa gwamna ba. Sun manta da Allah, yanda ka san tangara ka suka yi da Allah. To dukkan wani tuggun da za a yi, da dukkan wani baƙin ciki da za a yi, da dukkan wani haɗin kai na munafurci da na aga an cutar da shi, wallahi tallahi duk a banza kuke yi. A siyasance, A duniyance babu abin da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai gani ba. Babu abin da zai zamto sabo a gare shi. Shin yau kam, ni kam yau idan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya aka ce bai koma gwamnan nan ba kam, shikenan yaransa ne ya fita, ko kuma shikenan ba zai ci gaba, ba zai sake ci ko ya sha ba? Mutumin da ya zo da rufin asirinsa ya zo, har yau har gobe da Inuwa muka san falonsa a tun lokacin da yake neman gwamna tun 2011 up to date, wallahi tallahi haka falon Inuwa yake. Saboda mutum ne wanda babu duniya a gabansa. Bai yadda da kuma ya ɗauko hakkin al'umma ya zo yana baku ba. 'Yan manyan falo. Abin da talaka yake so, mai talaka yake so, an masa titi, an kai masa ruwa, an yi mar maternities, an gyara mar hospital, education, gashi nan duka yayi. Shin to menene ake so a yi? Tun da aka kafa Gombe State muna da wasu project, project guda ɗaya idan aka nuna shi, gwamnatin da ta shuɗe duk ayyukan da suka yi na ƙarya da na yaudarar nan da na dodoridon nan ba zai consuming wannan project guda ɗayan ba. Wanda kuma yayi ne don al'umma su benefiting talaka, don hakkinsu ne. Kullum maganarsa kenan. Kada dukiyar nan fa ba nawa ba ne, ba gadon ta ne ba. Dukiya ce ta hakki na al'umman Gombe, talakan Gombe. Ba wai ni nawa ba ne. Sannan ko mai girma gwamna fa ba a tsiyace ya hau ba. Kuma wallahi, wallahi tallahi kuma duk abin da ake yi ɗin nan, na rantse da Allah, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa yadda ka san ma shi bai ma san ana wani abu ba. Wannan magana da ake cewa ko gizau ɗin, na rantse muku da Allah ko gizau ɗin ne a wurin shi. Har yau ɗin nan maganar da nake muku, Inuwa har yau baya ɗaukan kansa ma tukunna shi gwamna ne. Sai dai kawai, eh, ni gwamna ne, Allah ya bani gwamna. Shin me yasa nace Inuwa baya ɗaukan kansa shi gwamna ne? Inuwa zai iya sa maka toyobo. Ba zai zo ya ringa tinƙaho yana nuna maka ji da kai ko isa don Allah ya ba shi gwamna ba. Babu ruwansa da wannan. Idan Inuwa bai kyautata wa talaka ba, to shi kenan sai talaka ya fito ya faɗa bai ga ci gaba a wannan gwamnatin ba. Me yasa muka ƙirƙiro wasu 'yan shirye-shirye daban? Sannan kar ku manta, Gombe State gabaki ɗaya, tun da muke gwamnoni, ba mu taɓa yin gwamna, ba mu taɓa yin gwamna, ba mu taɓa yin gwamna da yake in aka ɗan yi ɗan wata ɗaya, wata biyu, wata, wannan tuggun da ake ta masa, da wannan baƙin ciki da ake ta masa, da wannan hassadan da ake ta masa, wallahi tallahi ko gizau. Har yau ɗin nan maganar da nake muku, Inuwa bai ɗauki wani abu mai suna gwamna wani abu ba. Shi dai ya ɗauki gwamna bisa damar da ya samu ya ba wa ƙasarsa gudumawa, ya ga ya taimaki talaka da hakkin talaka. To zuciyarsa tana da kyau. Wallahi duk abin da za ku yi kun yi a banzan bazara. Bai ma san ana yi ba. Kuma wallahi Inuwa ko gizau ɗin nan ko gizau ɗin ne. Sai mun ɗebo zafin kanmu wata rana, hankalinmu ya tashi. Ba mu da nutsuwa. Da zarar mun yi magana da shi ko mun je mun same shi, sai mu gan shi yadda ka san kamar bai san kawai ya dai kaga ana ta dariya, yana nitse, yana al'amuransa a nitse. A ji a zolayi wancan, a zolayi wancan. To sai muga cewa ni kam to wannan mutumin kam irin wannan tuggun da ake ta mar da hassada da baƙin cikin nan da ake ta mar duk bai san da shi ba ne? Wallahi tallahi duk wannan hassada da tuggun da baƙin cikin da rashin amanan da cin amanan da ake masa, wallahi tallahi duk ko gizau ne a wurin shi. Ko mutum kuma zai mutu dai, dole in aka zo aka ce Gombe State sai an sa Inuwa a tarihi ya yi gwamna, to kun makara. Allah ya fi ku, kuma shi da Allah ya dogara, wajen Allah yake nema, kuma ya yi imani da Allah nan shi ke bayarwa. Ba zai yadda ya ƙare mulkinsa ya ta guje-guje da EFCC da ICPC ba. In dai wai don wannan ne, a ɗebi hakkin talaka a ringa kawo muku falunan ku masu ƙattun falo. Wallahi tallahi sai dai duk hassada da za ku yi sai dai ku yi ta yi. Duk baƙin cikin da za ku yi ta ma sai dai ku yi ta ma. To, wato akwai wani ishara ma da Allah yake nuna wa mutane. Wannan ishara da Allah yake nuna wa mutane ɗin nan shine, yau duk mutumin da zai zo ka ji yana hassada da mai girma gwamna, yana zagin mai girma gwamna, a baya kuma ya yaba mai girma gwamna. A baya fa ya yaba shi. Yanzu ko don biyan buƙata sai ka ji yana zagin sa. Wato daɗin da muke ji, wannan wata ishara ne fa daga wajen Allah. Inuwa sarkin aiki, akwai wanda ya ce Inuwa sarkin aiki. Babu gwamnan da ya aiki da irin ayyukan da Inuwa ya yi.
Akwai wanda suka ce su ko su taɓa tsammanin Inuwa zai yi wannan aikin a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Mutane, manyan mutane da yawa mun yi wannan maganar da su. Suke cewa idan aka zo ɓangaren aiki babu kaman Inuwa. To yanzu kuma sun manta aikin da suka yi, aikin da ya yi ko ayyukan da yake yi. To don haka al'umma ku sani, wallahi tallahi ba talaka ba ne a gabansu ba. Ba Gomben ba ne a gabansu ba. Wallahi hakkin kansu ne da damuwar kansu, shi yasa suke wa Inuwa hassada, suke baƙin ciki da Inuwa, shi yasa suke so a koda yaushe su ga ya tagayyara, shi yasa suke so a koda yaushe suke ganin ƙyashi. Yau dai su ga Inuwa a ƙasa, in ma sun ga Inuwa a ƙasa dai, Inuwa ba matsiyaci ba ne, bai zo da tsiya ba kuma bai gaji tsiya ba. Ba dai juri ku kawai a ga Inuwa a ƙasa ba ne? To ku in kun ga Inuwa a ƙasan ku, ku hau saman. Kuma dukkan waɗannan masu hassada da baƙin cikin, Allah ya yi wa Inuwa rufin asirin da bai musu ba wallahi. Kuma dukiya ce ta halal, ba ta tsiya ba, ba ta sata ba. Don shi ɗan falke ne, jikan falke, kuma falke shi ma ɗan kasuwa ne. Bai zo gwamnatin nan da tsiya ba, bai zo gwamnatin nan ba da suna ya gina gida ba, bai zo ya dawo gwamna domin ya shiga mota ba, bai zo ya dawo gwamna domin ya je Ingila ko kuma ya je Dubai ko ya je Saudi ba, ko kuma ya ci mai kyau ko ya sha mai kyau, ko kuma ya zo da ko ya yi aure. Duk Inuwa bai zo gwamna don wannan ba. Hasali Inuwa da dukiyarsa Allah ya masa, da ita kuma ya shigo ta halal ba ta haram ba. Sauran kuma daga foma kaza, foma kaza, foma kaza ne. Su zo su gaya mana gonan iyayensu inda suka yi noma suka samu kuɗin. Su gaya mana kasuwar da suke suka samu kuɗin. Su gaya mana wani shago suka buɗe suka samu kuɗin. To shi ɗan falke ne, jikan falke, kuma falkanci ya sani. Duk lungu da kuka sani a Gombe State, wallahi tallahi lungun da Inuwa bai shiga ba ɗaɗɗaya ne. Kuma kasuwanci ne yake kai shi waɗannan lunguna ɗin. Wani rana ina zaune nake cewa to shi mai girma gwamna kam Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya aka yi san da ƙauye wannan, ya aka yi san da sunan ƙauyukan nan ne? Babu gari guda ɗaya a Gombe State gabaki ɗaya wanda Inuwa ba zai kira ma sunan ƙauyen da inda ƙauyen yake da hanyar ƙauyen yake kuma inda bai je ba. Na ce ranka ya daɗe, to aka yi ka sani? Ya ce saboda kasuwa. Ina zuwa ina nawa albarka kobo da sisi da naira. Ta nan na san waɗannan wurare ɗin. Kuma ina ƙalubalantar dukkan wani babba da yake Gombe. Waye ya fi Inuwa sanin garurrukan da ke cikin garin Gombe da lungu da saƙo? Wallahi babu. To da haka duk hassadar ku, duk baƙin cikin ku, da muguntanku da ƙyashin ku, sai ku je da shi da Allah kuke. Wallahi ba da shi kuke ba. Ai ba ma so ya dawo gwamnan ba, Allah ya bashi ya nuna isarsa. To yanzu ma zai dawo gwamnan da isar Allah. Mu kuma mu wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ran da za mu ci amanan Inuwa ko za mu tozarta Inuwa, ya Allah ka wulaƙanta mu, Allah ka ƙasƙanta mu. Duk ran da za mu ci amanan Inuwa. Kuma muna taya shi mai girma gwamna addu'a a ko da yaushe, Allah ya ci gaba da haskaka mar masu ƙaunarsa. Mai girma gwamna, ta inda ake da 'yar ƙaramar matsala kenan. Ana ɗauko 'ya'yan tsiya, 'ya'yan iska, ana taimaka musu, kuma suna zuwa da su ake haɗa baki a munafurce ka, a yi maka hassada, a yi maka baƙin ciki, kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Da haka mai girma gwamna, lokaci ya yi, tarukucin nan ka watsar da shi, ka jawo masu ƙaunar ka tsakani da Allah ka musu. Duk da mun san zuciyarka mai kyau ne, kana yi, kuma yin da kake ba wai irin yi na 'yan siyasa ba, kai kana yi don Allah ne. To mai girma gwamna, Allah yana amfani da zuciya ne. Ka daina kiran mutum daga kai sai shi sai Allah ka bashi, ka ce wai kai kayi don Allah ne. Mun san don Allah ne. Allah ya san zuciyarka. Kadid, zo ga wannan kuɗin kai wa wane. To ko na ji mutum ya yi, wallahi tallahi sai na fito na yaɗa shi a duniya. In ce wane da kuke cewa yana kaza, yana kaza, ni aka ba wa kaza da kai masa. Kuma yanzu ma waɗanda ma ne suna kaza kaza ɗin, ba ƙananan saƙonni aka bani na kai musu ba. To da yardar Allah, mai girma gwamna, bi iznillahi da yardar Allah ba za su yi nasara a kanka ba. Bi iznillahi da yardar Allah, Allah ba zai sa su cin maka ba. Bi iznillahi da yardar Allah sai sun ci gaba da ganin ka akan wannan kujera ta gwamna har zuwa ka gama da yardar Allah inda rai da lafiya. Da haka duk hassadar ku, duk baƙin cikin ku, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa da Allah ya dogara. Mu kuma muna nan muna tare da shi, kuma za mu ci gaba da tafiyar da shi a bisa amana da gaskiya. Mu kuma duk ran da Allah zai bayyana mana ranar da za mu ci amanarsa ko za mu zamto munafukansa ko.
Ko za mu zamto mayaudaransa, ya Allah kar ka nuna. Ya Allah ka tsare mai girma gwamna da sharrin masharranta da sharrin shaiɗan da sharrin mutum da sharrin aljan da tuggun masu hassada. Ka ƙara masa lafiya da yawan nasara, ka ƙara riƙa masa ya ci gaba da kawo ci gaba da taimakon al'ummar jihar Gombe da talakan jihar Gombe. Jama'a, in akwai maganar da na yi wanda ta ɓata wani rai ko kuma bai ji daɗin ta ba ko ya ɗauke ta a matsayin cin mutunci, ya yi haƙuri ya yafe ni. Ni kuwa duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin kafin ya zage ni ma ni na yafe masa. Assalamu alaikum.